Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 11 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Zulaiha Abubakar ke muku sallama cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin na wannan lokaci za ku ji, ana gudanar da zanga-zangar nuna fushi a Seoul, babban birnin Koriya ta Kudu, kwana guda bayan shugaban ƙasar ya yi yunƙurin ƙaddamar da dokar soji. A Najeriya, Majalisar Dattawan ƙasar ta bayar da kai bori ya hau, don kuwa ta jingine muhawara akan dokar haraji mai cike da cece kuce.
Muna farin ciki kan cewa shi shugaban ƙasa ya ji koke-koke. Mu majalisa dan ba mu niyyar yin wani abu gwargwadon mu yadda da wannan kuduri ba.
Can kuma a jihar Zamfara, mutane shida ne suka mutu bayan wata motar fasinja ta taka nakiya da ake zargin 'yan bindiga ne suka binne ta. A jamhuriyar Nijar kuwa, wasu mutane da ba a san ko su wane ne ba sun kama wani ɗan jarida kuma ɗan gwagwarmayar farar hula a gidansa da ke birnin Yamai.
Har ɗakin shi kuriya suka murkida da ƙarfi, suka amshi salulan shi, suka ɗauki ɗaukin shi gaban mata da yara suka tai da shi.
To waɗannan da ma ƙarin rahotanni na nan tafe bayan Aisha Sharif Baffa ta karanto labaran duniya.
Ana gudanar da zanga-zangar nuna fushi a Seoul, babban birnin Koriya ta Kudu, kwana guda bayan shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol ya yi yunƙurin ƙaddamar da dokar soji a ƙasar. Duk da sanyin da ake fama da shi bai hana masu zanga-zangar yin maci zuwa ofishin shugaban da kuma majalisar dokokin ƙasar ba. Tun da farko a cikin majalisar, mambobin majalisar sun gabatar da ƙudurin tsige shugaban ƙasar idan har ya ƙi sauka. A wasu alamu na ƙara tsunduma cikin wasu matsalolin, ministan tsaro da manyan masu ba wa Mr. Yoon shawara sun gabatar da buƙatar su ta sauka daga muƙamansu. Prime Minister Faransa Michel Barnier na fuskantar ƙuri'ar yankan ƙauna a majalisar dokokin ƙasar a yau Laraba, wadda za ta kawo ƙarshen gwamnatinsa ta marasa rinjaye. Jam'iyyun hamayya sun nemi a kaɗa ƙuri'ar ne bayan da Mr. Barnier ya tilasta amincewa da kasafin kuɗinsa na walwalar al'umma a farkon makon nan, duk da cewa bai samu cikakken goyon bayan majalisar ba. Mr. Barnier dai bai kai kwanaki 100 da fara aiki a matsayin Prime Minister ƙasar ba. Idan har 'yan majalisar suka rushe gwamnatinsa, lamarin zai jefa ƙasar ta biyu mafi ƙarfin tattalin arziki a Turai cikin wato cikin ƙarin rikicin siyasa. Muddin ba wani abu ne ya sauya ba, a gwamnatin ta Barnier za ta kasance ta farko da aka kawar ta hanyar ƙuri'ar yanke ƙauna a sama da shekaru 60, kuma a lokacin da Faransa ke fama da yadda za ta shawo kan gagarumin giɓin kasafin kuɗi. Babban sakatare a ƙungiyar tsaro ta NATO Mark Rutte ya buƙaci mambobin ƙungiyar da su ƙara samar da makamai har ma da jiragen sama na yaƙi ga Ukraine domin ba ta damar sauya fasalin yaƙin da take da Rasha. Da yake jawabi a wajen taron ministocin ƙasashen waje na ƙungiyar, ya bayyana cewa yana da mahimmanci Ukraine ta daina zama matsoraciya a yaƙin da take yi. Ya kamata ta ɗauki matsayi na jarumta gabanin a kai ga maganar sulhu da Rasha. Ya kuma ce Rasha na goyon bayan shirin makamin nukiliyan Koriya ta Arewa, wani mataki da Koriya ta Arewa ta yi amfani da shi ta tura sojojinta zuwa Ukraine don taimakawa Rashan. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta yi kakkausar suka ga matakin Taliban na dakatar da mata a Afghanistan shiga aikin ungozoma da aikin jinya. Ƙungiyar ta bayyana matakin a matsayin take haƙƙin ɗan adam da kuma mataki mara hujja na hana wa mata samun ilimi. Daga nan ƙungiyar ta buƙaci Taliban ta soke matakin. Taliban dai bata ce uffan a game da hukuncin ba. To amma ɗalibai sun shaida wa BBC cewa jami'an Taliban ɗin sun ba wa cibiyoyin bayar da horo umarnin cewa su dakatar da horar da mata har sai ran da hali ya yi. Sabrina Saqib tsohuwar mamba ce a Majalisar Dokokin Afghanistan, wadda kuma yanzu take zaune a Canada, ta shaidawa BBC cewa
The concern is much deeper than only the right to education.
Ta ce damuwar ba wai kawai ta 'yancin samun ilimi ko yin aiki ba ce, sai dai zai zama al'umma tana fama da sakamakon waɗannan matakai da ake ɗauka a nan gaba. Kamfanin makamashin nukiliya na Faransa Orano ya ce gwamnatin soji ta Nijar yanzu ta karɓe ayyukan da ake na haƙar uranium a ƙasar. A watan Yuni ne mahukuntan ƙasar suka soke lasisin aikin kamfanin na Orano a Nijar ɗin, ƙasar da take ɗaya daga cikin mafiya arzikin uranium a duniya. Daga nan ne Orano ya dakatar da aikinsa.
French mining companies have been in Niger for over 50 years.
Wakilin BBC ya ce kamfanonin haƙar ma'adinai a Nijar sun jima a ƙasar fiye da shekaru 50. Ana yawan samun rikici da gwamnatocin ƙasar dangane da ayyukan wasu kamfanonin haƙar ma'adinan. Tun bayan da suka yi juyin mulki a ƙasar a watan Yuli, sojojin suka ce za su yi garan bawul a dokokin ayyukan kamfanonin da suke haƙar ma'adinai a ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaishe da Aisha Sharif Baffa da labaran duniya. To sai fagen rahotannin namu, kamar yadda kuka ji a farkon shirin, shugaban Koriya ta Kudu na fuskantar matsin lamba tare da kiraye-kirayen ya ajiye mukaminsa ko kuma a tilasta masa barin ofis, biyo bayan dokar soja da ya ayyana. Yanzu haka dai an fara samun kwanciyar hankali bayan rikicin siyasar da ya kunno kai ya lafa. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Ɗaya daga cikin manyan tambayoyin da ke zukatan 'yan ƙasar da ke Seoul, babban birnin ƙasar a ranar Laraba ita ce, wani irin tunani shugaban ƙasar ke yi? A jawabinsa na cikin daren jiya da ya jefa Majalisar Koriya ta Kudu cikin ruɗani ya kuma jarraba sadaukarwar ƙasar ga tsarin dimokuraɗiyya, Shugaba Yoon Suk Yeol ya ayyana dokar mulkin soji. Ƙasa da sa'o'i 24, makomar siyasarsa na tangal-tangal sakamakon zanga-zangar da ake yi kan tituna da kuma buƙatar tsige shi da ake yi. Sai dai ana ganin zai iya ajiye aikin tun kafin a tsige shi. Wasu daga cikin manyan masu taimaka masa na ta yunƙurin ajiye aiki, yayin da ƙungiyoyin ƙwadago ke kiran shiga yajin aiki har sai shugaban ƙasar ya ajiye aiki. Wasu daga cikin 'yan ƙasar da ke babban birnin ƙasar Seoul sun bayyana damuwarsu kan rikicin siyasar.
정말 영화 속에나 있었던 일을 현실로 보니까 이게 진짜 생각했던 것보다도 엄청나게 좀 심각하구나라는 걸 느꼈고, 안 그래도 요즘 경기도 어려운 실정에 지금 대통령이라는 사람이 지금 이렇게 불안감을 조성하고 있다는 상황이 너무 개탄스럽고 앞으로 있다는 상황이 너무 개탄스럽고 앞으로 이 나라의 미래가 어떻게 될지.
Ya ce, "Wannan wani abu ne da a fim kawai nake gani, kuma na fahimci abin ya ma wuce yadda nake tunani. Yanayin tattalin arzikin Koriya ta Kudu a yanzu na cikin wahala, kuma ganin cewa shugaban ƙasar na ƙara kawo irin wannan fargaba a tsakanin 'yan ƙasar yana ƙara munana lamarin. Na damu matuƙa da wannan halin da ake ciki, kuma na damu sosai kan makomar ƙasar nan."
어젯밤에 우연히 잠을 자다가 깨서 뉴스를 이게 접하게 됐는데 무척 처음에 들었을 때는 좀 무섭고 당황스러웠고 '무슨 일이지?
Ta ce, "Jiya da daddare na tashi daga bacci sai na ga labarin. Da farko na ji tsoro kuma na firgita, ina ta tunanin, mene ne ke faruwa? Wannan abu ne da zai iya faruwa a wannan zamanin kuwa?
이게 지금 현재 지금 이 시대 때 일어날 수 있는 일인가?'
Na kasa komawa bacci har sai da aka ɗage dokar mulkin sojin.
라는 그런 조금 예, 생각이 많이.
Na firgita sosai." Ƙasashe ƙawayen Koriya ta Kudu sun shiga yanayi na ruɗani bayan an ayyana dokar sojojin, sai dai a yanzu hankalinsu ya kwanta bayan da aka sanar da ɗage dokar, wanda lamari ne da tun farko ya shafi kasuwar hada-hadar kuɗi wanda su ma a yanzu komai ya daidaita. Tun da farko darajar kuɗin ƙasar won ta faɗi, sai dai ta farfaɗo bayan al'amura sun fara komawa yadda suke.
Rahoton Aisha Aliyu Jafar. To daga kiraye-kirayen tsige shugaban Koriya ta Kudu za mu je Najeriya. Majalisar Dattijan Najeriya ta sanar da dakatar da tattaunawa kan ƙudurin sauye-sauye wato ga dokar haraji ta ƙasar, wadda shugaban ƙasar Bola Tinubu ya gabatar mata a cikin watan Oktoba. Majalisar ta ɗauki wannan matsaya ce a zamanta na yau Laraba. Tattaunawa kan ƙudurin ya janyo zazzafar muhawara a faɗin Najeriya, yayin da wasu ɓangarorin ƙasar suka yi zargin cewa an cusa wasu abubuwa da za su cutar da wasu yankunan ƙasar. Abokin aikinmu Buhari Muhammad Fage ya halarci zaman majalisar inda ya tattauna da ɗan majalisar dattawa daga jihar Bauchi, Sanata Abdul Ningi, kan yadda yake kallon matakin.
Muna farin ciki kan cewa shi shugaban ƙasa ya ji koke-koke. Mu majalisa dan ba mu niyyar yin wani abu gwargwadon mu yadda da wannan kuduri ba. Amma ita fada shugaban ƙasa ta ce a janye, a yi mitin, a duba sashen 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 da ake da korafi. Kuma ba magana kudu bace, ba magana arewa ce, magana Najeriya ne. Kuma mun faɗa da babbar murya kan cewa ba maganar wai mutanen arewa ba ne. Muna tabbatar wa mutane 'yan Najeriya gaba ɗaya kan cewa wannan kuduri bai kamata a kawo shi yanzu ba, ganin irin talauci da mummunan hali da 'yan Najeriya suke ciki. Mu mutanen arewa talakawa ba mu da ilimi, da su ma mutanen kudu kowa iya ji a jikinsa. Saboda haka ba wai magana ita kanta ma gyaran dokar ba ne. Muna kalubalantar lokacin da aka kawo domin a zayyana wannan haraji. Haraji ko ya yake wa ɗan ƙasa abu ne da ya kamata ce sai an yi tunani, sai an tattauna, sai an ga dalilai. Ba dalili a ce yanzu a kawo magana haraji, tallafin mai an cire, dala ta ninku wajen su 5. To ta ina ne ɗan adam Ba ma talaka ba, ta ina ne dan adam zai iya rayuwarsa da irin wannan kuduri? Kuma ba lalle ba ne in kai kana shugaba kace kana son abu, waɗanda suka zaɓe ka suka ce ba sa son abu, ko zuma ce suka ce ba sa son zumar, maɗaci suke so, to a demokradiyya sai ka ba su maɗacin su sha.
Sanata Abdul Ningi kenan. Shi kuwa Sanata Muhammad Ali Ndume daga jihar Borno ya ce har yanzu suna kan bakarsu na adawa da ƙudurin dokar.
Wato ba wani kwana-kwana a ciki. Mu kalubalantar da muke yi akan abu uku ne wanda har yanzu bai canja ba. Na ɗaya shine ba a yi tuntuɓi gwamnoninmu da shugabanninmu ba. Na biyu, ba wannan ba lokacin ne ba wanda za a taɓa maganan haraji. Ba sai a ce an janye haraji sai lokacin da ƙasa ta samu walwala, lokacin da mutane rayuwansu ya gyaru. To haraji abu ne wanda an saba biya tun zamanin kakanninmu. Amma irin mawuyacin halin da ake ciki bai kamata a yi ma maganan haraji yanzu ba, a yi maganan waɗansu abubuwan da suka fi damun talakawa, musamman tsaro da walwalan jama'a. Na ukunsa akwai maganan derivation da suka sa a ciki, wannan ya saba wa kundin mulkin kasa.
A makon da ya gabata shi shugaban majalisar dattijai ya ce babu ruwan gwamnoni a cikin kafa doka, kuma kai kana magana a koma musu.
To in ba maganan gwamnoni da shugabanninmu a ciki, to waye ne jama'a ne? Jama'an da ake magana fa da aka ce za a yi public hearing, ba komi ba ne za a iya tattauna a public hearing ya samu shiga. Kyansa shine a janye, a je a sake muhawara da jama'a da gwamnoni da shugabanninmu sai a dawo da shi. Wannan ba na farko ne ake irin wannan abun ba fa. An yi PIB bill, na ba da example a kai, wanda kuma shi ma yana da wato muhimmanci, amma sai da ya ɗauke mu sama da shekara 10 muna majalisa kamin aka aiwatar da shi, kuma an caccanja shi sau bakwai.
Sanata Muhammad Ali Ndume kenan a hirarsa da Buhari Muhammad Fage. To har ila yau muna Najeriya. A safiyar yau ne tsaffin sojojin Najeriya suka gudanar da zanga-zanga a babban birnin ƙasar Abuja akan rashin biyan su haƙƙoƙinsu. Ɗaruruwan tsaffin sojojin waɗanda suka ɗaura baƙaƙen ƙyallaye a damatsansu sun yi cincirindo a bakin ƙofar shiga ma'aikatar kuɗi ta Najeriya suna rera waƙoƙi tare da ɗaga kwalaye. Tsaffin sojojin na neman a biya su kashi 20 zuwa kashi 28 cikin 100 na ƙarin albashi da ariyas ɗinsu tun daga watan Janairu zuwa Nuwamban bana. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
We no go gree o. Give us entitlement, give us entitlement. Here, here, we no go gree o.
Yadda tsofaffin sojojin Najeriya kama daga na sama da na ruwa da na ƙasa ke ta gudanar da waƙe-waƙe a yayin wata zanga-zanga da suka gudanar a safiyar yau Laraba a gaban ƙofar shiga ma'aikatar kuɗi ta Najeriya, tare da hana ma'aikatanta shiga harabar ma'aikatar kuɗin don gudanar da ayyukansu. Tsofaffin sojojin dai na wannan zanga-zangar ne kan rashin biyan su wasu haƙƙoƙinsu.
We no go gree o. No retreat, no surrender.
Anthony Gbaja Abbas shine shugaban ƙungiyar tsofaffin sojojin na Najeriya, ya yi min ƙarin bayani.
Eh, mun fito zanga-zanga ne saboda rashin biyan mu kuɗaɗen da ya kamata a biya mu. Muna da kuɗi kamar palliative da aka ba wa tun wancan shekarar. Sai kuma mafi ƙarancin albashi ba a biya mu ba.
Amma ko ba kun yi ritaya ba, me ya haɗa ku da mafi ƙarancin albashi?
Muna karɓan pension ai. To pension din da shi ne ake yi wanda za a biya mu wannan ƙarancin albashi ai.
Alkawari aka yi muku ko nema kuke?
Alkawari aka yi mana tun dama, haka dole ne ai.
Yanzu menene babban abin da kuke buƙata?
Abin da muke buƙata shine palliative, minimum wage, then 32,000 naira flat rate.
To na ga kun rufe ƙofar shiga ma'aikatar kuɗi ta Najeriya, ba ofishin shugaban ma'aikata ku je ko kuɗin ku ke fita ba?
Nan ne tushen maganin ai.
To yanzu su me suka ce muku?
Sun ce wai ba a ba su kuɗin ba tukuna, wai ai alkawari wai nan da sati 2 na ka kawo wannan interview din.
Haka zalika su ma waɗannan tsofaffin sojoji da na tarar da su sun ɗaura baƙin ƙyalle a dantsansu tare da sauran 'yan uwansu da suke zanga-zangar sun bayyana min irin halin matsi da rashin biyan su haƙƙoƙin nasu ya jefa su.
Sunana Audu Ibrahim, ritayar Sajan Audu Ibrahim. Mu ɗin nan mu tsofin soja mu 3NN. An ce mai kifin wannan mun yi mun dawo, amma yanzu shekara 3 sai kai tun da muka fita soja ko kwabo ba wanda ya ba mu, ariyar mu an cinye. Kullum ne takarda ake kawo mana mu rubuta, mun rubuta, ga 'ya'yan mu an kore su a makaranta, ba mu da gida.
To ga wata ita ma na ganta a nan wajen, ya sunan ki?
Rose Yusuf, ni yar Gombe ne, NAF 02/20751.
Ke me damuwa?
Damuwarmu yana da yawa gaskiya a duniyan nan yanzu. Mawulacin hannu, kamar yadda in na tafiya ko na ce zan fita ni soja ne, ba wanda zai respecting na, za a buga ni. Na ba da rai na a kasan nan, ba wanda zai wannan, zan ce ni soja ne, ba wanda zai ba mu respect.
Na yi ƙoƙarin jin ta bakin ma'aikatar kuɗi ta Najeriya kan wannan batu, amma hakan ya ci tura sakamakon sanar da ni da jami'an tsaron ƙofar shiga cikin ma'aikatar suka yi na cewa babu kowa a ciki, kuma waɗanda ya kamata su yi magana da ni dukkansu ba su samu shigowa ba. Ko a ranar 10 ga watan Satumba 2014 sai da tsofaffin sojojin suka gudanar da makamancin irin wannan zanga-zangar a Abuja saboda rashin biyan su haƙƙoƙinsu. A Najeriya dai an sha samun tsofaffin sojoji da ke mutuwa a kan layin karɓar haƙƙoƙinsu, hakan kuwa na ci gaba da faruwa duk da ikirarin hukumomi na kyautata harkar fansho a ƙasar. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 3:16 a Najeriya da Nijar, muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com. To gaba cikin shirin za ku ji halin da ake ciki a Ghana yayin da ake shirin rufe gangamin yaƙin neman zaɓen shugabancin ƙasar. Za mu je jamhuriyar Nijar, inda wasu mutane da ba a san ko su wane ne ba suka kama ɗan gwagwarmayan nan ɗan jarida kuma sakataren ƙungiyar Alternative Musa Tchangari. Kawo yanzu ba a san inda yake ba, sai dai wasu na ganin kamun na da nasaba da wata muhawara da ƙungiyar ta Alternative ta shirya, inda masana suka yi Allah wadai da dokar shugaban mulkin sojan ƙasar ta ƙwace izinin zama ɗan ƙasa ga wanda aka kama da laifin ta'addanci ko aikata wani laifi na cin amanar ƙasa. Ga rahoton Cima'illa Isufu.
Wannan lamarin ya faru ne jim kaɗan bayan dawowarsa daga wata tafiya da ya yi Abuja, Najeriya, inda mutanen da kawo yanzu ba a kai ga tantance ko su wane ne ba suka sallama mashi, suka kuma yi awon gaba da shi bayan ƙwace wasu daga cikin muhimman kayayyakinsa, kamar yadda kakatu da wani makusancin Musa Cangarin ya shaida mana.
Har ɗakin shi ƙurya inda yake kwana suka shiga, mutane uku, sauran suna waje. Suka shigo daga nan ma suka cafke akwatin shi, tun da jiya wajen ƙarfe 7 kusan magariba ya sabko daga filin jirgi, ya dawo daga Abuja, ya yi wanka kawai ya huto ne da ya fara cin abinci. Sai suka shigo suka ce mishi, a mun zo mu ɗauki laptop kinka da salulanka da akwatinka wanda ka zo da shi da bulaguro. Ya ce ku su wane ne? A mu ba mu zo mu yi jayayya da kai ba kaza. Ya ce to umman kuna da takarda wanda yana shaidawa da an turo ku ne ku zo ku kama ni? A kawai mu ba mu da wani wannan, kawai haka da suka murkiɗa da ƙarfi suka amshi salulan shi, suka ɗauki laptop kin shi, suka ɗauki akwatin shi wanda ya zo daga shi ba ma buɗe ba, kan shi aka cafke shi gaban mata da yara suka tai da shi.
Ta haka kuma aka jibge wata bataliya gaban gidansa, ba shiga ba hita har zuwa wani lokaci a cikin daren na jiya. Fati Isaka mata ce ga Musa Tchangari, ta kira ga waɗanda suka yi awon gaba da shi da su maido shi.
Jiya ya zo daga bulaguro, bai ma huta ba, ban ma samu muka wani hira ba, suka zo suka ɗauke shi. Mu abun da dai muke tambayar su, su maido shi cikin iyalin shi. Shikenan. Ba mu samu labarin komai ba, ba su gayi ba, kuma har yau ba mu samu labarin ba.
Sai dai a cikin wata sanarwar manema labarai da ƙungiyar farar hula ta Roda da ta fitar ɗazun nan, ta kira da a hito amma jama'a bayani kan inda Musa Tchangari yake da kuma laifin da ake tuhumar shi da aikatawa, kamar yadda shugaban ƙungiyar Lawal Tsayyabu ta yasa yake cewa.
A hito a zahiri a hida ma 'yan ƙasa me yasa aka yi awon gaba da abokinmu Musa Tchangari, wanda shaida ta ce an kama shi ya zo daga balaguro a gidan shi, kuma an kawo mota cike da sojoji an aje ƙofar gidan shi. Muna son a hito a hida mutane ina aka kai shi kuma me ake tunguma, menene yasa aka tsaida shi.
Wannan dai ba shine karan farko ba da wasu mutane ko sanye da kayan sarki ko na farar hula ke ma 'yan jarida da ma 'yan gwagwarmaya kamun kazar koko, kuma a rasa inda suke kai su sai bayan kwanaki a samu labarin su.
Rahoton Cima'illa Isufu. To daga batun kama ɗan jarida a jamhuriyar Nijar sai batun zaɓe a Ghana. A gobe Alhamis ne ake sa ran rufe gangamin yaƙin neman zaɓen. Mutane 12 ne dai ke takarar neman kujerar shugabancin ƙasar domin maye gurbin shugaba Nana Akufo-Addo wanda ke kammala wa'adinsa na biyu.
Sai dai an fi ganin fafatawar za ta fi zafi tsakanin mataimakin shugaban ƙasar Mahamudu Bawumia na jam'iyyar NPP da John Dramani Mahama na jam'iyyar hamayya ta NDC. Usman Minjibir ya yi mana duba kan manufofi da alƙawuran da 'yan takarar suka yi wa masu zaɓe, ga kuma rahotonsa.
Kusan dai za a iya cewa dukkanin 'yan takarar guda 12 na da muradai masu kama da juna a fannin lafiya da tattalin arziki da ilimi da samar da ayyukan yi ga al'ummar ƙasa, musamman matasa. To sai dai an fi mayar da hankali kan alƙawuran manyan 'yan takarar guda biyu, wato mataimakin shugaban ƙasa Mahamudu Bawumia na jam'iyyar NPP da tsohon shugaban Ghana John Dramani Mahama na jam'iyyar NDC, kasancewarsu gaba-gaba a takarar. Yayin da Mahamudu Bawumia ya sha alwashin farfaɗo da tattalin arzikin Ghana ta hanyar rage amfani da garin kuɗi, inda ya ce zai soke harajin da ake cirewa mutane idan suka yi hada-hadar kuɗi ta intanet da ake kira e-levy. Shi kuwa John Dramani Mahama ya alkawarin dawo da martabar tattalin arzikin ƙasar ne ta hanyar tabbatar da gaskiya da riƙon amana a kashe kuɗaɗen gwamnati da kuma yi wa babban bankin Ghana garan bawul. Wani ɓangare na tattalin arzikin shine samar da ayyukan yi, inda Bawumia ya lashe takobin samar da sabbin guraben ayyuka ga matasa miliyan 1 a fannin fasahar zamani, inda shi kuma John Mahama ya mayar da hankali wajen ganin an dama da 'yan ƙasa a fannonin sadarwa da noma da harkar ma'adanai da masana'antu. Dangane kuma da yaƙi da rashawa da cin hanci, John Dramani Mahama ya ce zai baiwa hukumomi masu yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa cikakken 'yancin gudanar da ayyukansu, inda shi kuma Mahamudu Bawumia ya jaddada manufarsa ta mayar da hada-hadar kuɗaɗe ta intanet domin rage sata da zamba da sauransu. A fannin ilimi kuma, Mahamudu Bawumia ya ce zai baiwa fannin ƙirƙirarriyar basira da ta mutum-mutumi fifiko, ƙari akan ilimin sakandare kyauta na SHS da gwamnati mai ci take bayarwa a ƙasar. Sai dai John Dramani Mahama ya ce nasa tsarin a fannin ilimi zai karkata ne ga baiwa ɗaliban da suka kammala ƙaramar sakandare damar zaɓin babbar sakandaren da suke son shiga. Dangane kuma da abin da ya shafi tsarin mulkin ƙasa, ɗan takarar NPP ya ce zai yi wa kundin ƙasar na 1992 kwaskwarima domin tunkarar wasu matsaloli, ciki har da rage kuɗaɗen da ake baiwa shugabanni da kuma rage wa shugaban ƙasa iko. Shi ma John Dramani na jam'iyyar NDC ya sha alwashin yi wa kundin tsarin mulkin garan bawul wajen rage kuɗaɗen da ake baiwa shugabanni da rage yawan masu mukamin siyasa da samar da daidaito a albashin dukkanin ma'aikatan gwamnati. To sai dai manufar da John Dramani Mahama ya fi shahara da ita, ita ce ta tattalin arziki mai gudana na awa 24 ba tare da ƙaƙƙautawa ba, da ake kira 24 hour economic policy, wanda yake cike da takaddama.
When I talk about the 24-hour economy,
Ya ce a duk lokacin da na yi magana kan tsarin tattalin arziki mai gudana awa 24, akwai buƙatar fahimtar dalilin wannan ƙuduri. Za mu samar da tattalin arzikin da zai samar mana da abinci da abin sha da magani da tufafi da muke buƙata, ta yadda za mu magance matsalar hauhawar kuɗaɗen ƙasashen waje sakamakon shigo da kayan da ba a buƙatar su.
Due to needless imports.
Shi kuma mataimakin shugaban Ghana Mahamudu Bawumia ana yi masa lakabi da Mr. Digital saboda irin tagomashin da yake baiwa harkar fasahar zamanin.
If you are looking for systemic
Ya ce idan har muna buƙatar samun masu zuba jari, to akwai buƙatar bin tsari. Saboda haka ne muka rungumi tsarin digital domin yi wa tattalin arzikin Ghana garan bawul.
We are back embarked on a digitalization of the Ghanaian economy.
Bisa waɗannan alƙawura ne dai da manufofin 'yan takarar, masu zaɓe a Ghana kimanin miliyan 19 za su yi zaɓe su kuma darje, domin duk inda ka je tattaunawar da ake yi kenan. Usman Minjibir, sashen Hausa na BBC, daga Accra, Ghana.
To daga Ghana za mu sake komawa Najeriya, inda rahotanni daga jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar ke cewa akalla mutane shida sun rasa rayukansu yayin da wasu suka samu munanan raunuka bayan da wata motar fasinja ta taka nakiya da ake zargin 'yan bindiga ne suka dasa ta akan hanyar zuwa garin Ɗan Sadau da ke ƙaramar hukumar Maru. Wannan dai shine karo na biyu da a ɗan tsakanin nan wasu da ake zargin 'yan fashin daji ne suka dasa irin wannan nakiyar a wannan mako. Zubairu Ahmad ya haɗa mana wannan rahoto.
Al'ummar garin na Ɗan Sadau sun tabbatar wa BBC da aukuwar lamarin, inda suka ce motar fasinjar ƙirar Volkswagen Golf na tafiya ne lokacin da ta ci karo da wannan nakiyar, wadda ta yi fata-fata da ita, abin da ya sanadiyar mutuwar akalla mutum shidda, kana kusan wasu takwas suka samu munanan raunuka. Wani mazaunin garin na Ɗan Sadau da ya nemi a saka sunansa akan dalilan tsaro ya ce shi gano ne akan wannan sabon harin nakiyar.
Abin ya shaye shi, direban ya tasha ne, kuma direban gwaba yake ja taso daga Magami zai zo gida, wanda ya kwana Magami yana ya tasha, ai kaga ya zo kusa. In ka hito yar mai nan ba kaɗan, to akwai wata ya kwalbata nan, daidai wannan kwalbatin an aka rasa wannan nakiyar. Yana zuwa gurin nakiyar sai ta tashi.
Kamar an ce wannan nakiyar ita ce ta biyu ma da aka dasa a yankin cikin kwanakin nan ko?
Eh, ƙwarai kuwa, ita ce ta biyu. Akwai wanda aka dasa nan kusa da mu ma, sai mu an kawo dasa ta musu wannan ba ta wuce mil guda ma tsakaninmu da inda aka dasa ta.
Wa kuke zargi da yin wannan aiki?
To, waɗanda dai muke zargi game da tsane-tsane wannan nakiyoyi, waɗanda suka kawo hari unguwar Galadima. Tunda dai daga kawo wannan harin waɗannan abubuwan suke ta faruwa. Kaga sai mu zargi su ne. A lokacin da suka kawo wannan hari, suka kawo ɗauki, an kai ɗauki ba daɗi su, Allah ya taimaka suka ba da ƙwarin gwiwa da goyon baya, aka samu aka ci nasara akan waɗannan mutane. To, bayan sun ga su ba su da nasara, an ci nasara kan su, to ina ganin kawai fushin wannan abin ya kawo cewa a'a, bari su garzaya, tunda abin yana ganin gari yana sun ya buwaye su, su rinka dace hanyoyi suna ɗaɗɗana waɗannan nakiyoyi.
Mazauna yankin sun ce a yanzu suna cikin fuskantar fargabar wannan sabon salon kai hari da 'yan bindigar ke amfani da shi domin hana jami'an tsaro kai musu hari, da kuma ke zama wani matakin kashe jama'a, musamman matafiya. Ga ma abin da wani daga garin na Ɗan Sadau ke cewa.
Da daɗewa muna jin jita-jitan cewa suna haɗa abin da ya shafi nakiya ko bom. To amma ba mu taɓa ganin sun gwada shi a kusa ga inda muke ba ko wani wuri da suka je ba. Amma a wannan karan, tunanin galabar da aka samu ta gudunmawar jami'an tsaro da gwamnati yadda ta mai da hankali game ga harkar, ina ga shi ya ba su ganin to yanzu ba su iya yaƙan mu yadda suka saba na su shigo gari gari mai ido huɗu da su domin a fafata da su tare da gudunmawar sojoji. Sai suka waye gari suka zo da sabon salon da idan maraice ya yi ko da daddare sai su zo sama hanyoyinmu, sai su aza wata nakiya wani wuri yadda in mu direbobinmu da al'umma sun yi to zirga-zirga neman abinci ta yau da gobe su haɗu da wannan jarabawa. Tun daga ta ta faru bayan kwana 2, kuma ga ta ta faru a yau. Dole sai gwamnati ta ɗauki kwakwaran matakin da wanda aka ɗauka baya, saboda abu ne wanda baka san ina aka sa shi ba, baka san ina yake ba, kuma abu ne ya zama dole a waye gari a je neman abinci, tunda abu ne akwai iyali, kuma zirga-zirga ta kama wani abincin ba inda yake yake ba.
Na yi ƙoƙarin jin ta bakin ɓangaren gwamnatin Zamfara, amma hakan ya ci tura. Na kuma tuntuɓi rundunar 'yan sandan jihar ta waya, sai dai har kawo haɗa wannan rahoton kiran baya shiga. Jihar Zamfara dai na cikin sahun gaba a jihohin arewa maso yammacin Najeriya da suka daɗe suna fuskantar matsalar tsaro, inda 'yan bindiga ke kai har-haren da ke kashe mutane da dama da jikkata wasu tare da satar wasu domin neman kuɗin fansa. Wannan sabon harin da 'yan bindigar suka kai akan hanyar ta Ɗan Sadau da ya rutsa da waɗannan matafiya na zama irinsa na biyu a cikin kwanaki 3 kawai, inda ko a ranar Lahadin da ta gabata maharan sun dasa wata nakiya a garin Maru da ke jihar ta Zamfara da wata motar ƙirar fasinjoji ta taka, inda hakan ya sanadiyar mutuwar akalla mutum ɗaya. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To daga Najeriya sai Majalisar Ɗinkin Duniya, inda majalisar ta nemi a sake tsarin taimakawa waɗanda rikici ya ritsa da su yayin neman tallafin kuɗaɗe don taimakawa ƙasashen duniya. Aisha Ali Jafar na ɗauke da rahoton.
An samu ƙaruwar rikici a shekarar 2024 kuma ana ci gaba da kai hari kan ƙungiyoyin jin ƙai. Gwamman masu aikin ceto aka halaka, aka kuma kai ɗaruruwan hare-hare kan asibitoci da motocin ɗaukar marasa lafiya. Shugaban kula da ayyukan jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya, Tom Fletcher, na nuna fargabar dokokin yaƙin da aka amince da su a baya yanzu kuma ana watsi da su da gangan. Ya bayyana cewa ba wai kawai tsananin yaƙin da ake yi a Gaza da Ukraine da Sudan da Siriya su ne abin damuwa ba, watsi da ake yi da dokar jin ƙai na duniya da gangan. Ya ce amma ko da ƙungiyoyin agajin sun samu mutuntawan da suke buƙata domin yin aiki, duk da haka suna buƙatar kuɗaɗe masu yawa. Masu bayar da gudunmawa mai tsoka kamar Jamus da Birtaniya na ta rage gudunmawarsu. Zaɓen Donald Trump da aka yi da kuma tsarin shi na buƙatar Amurka ne kan gaba na ci gaba da ɗaga ayar tambaya kan sadaukarwar Amurka ga Majalisar Ɗinkin Duniya a matsayinta na babbar mai bayar da gudunmawa. Tom Fletcher na ganin cewa halin ko-in-kula da wasu ƙasashen ke yi ba abin da zai yi sai ƙara ta'azzara matsalolin. Ya ce waɗannan matsalolin na buƙatar tallafin duniya baki ɗaya, sai dai buƙatun Majalisar Ɗinkin Duniya ba.
Sa taɓa samun cikakken tallafi. A wannan shekarar, watan Disamba ya samu ƙasa da rabin abin da aka kasafta, wanda ya janyo aka zabtare tallafin abinci a Siriya da Sudan. A shekarar 2025 kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi hasashen mutane miliyan 305 za su buƙaci tallafi, kuma ko da an samar da tallafin da majalisar ke buƙata, kashi biyu cikin uku kawai za a iya taimakawa.
Rahoton Aisha Aliyu Jafar, mu huta lafiya daga sashen Hausa na BBC.